Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan El Rufa'i, Bello El Rufa'i, ya bayyana cewa sasanta mahaifinsa da gwamna Uba Sani ba aikinsa ba ne. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A daidai lokacin da alamu ke nuna cewa rikici tsakanin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i na kayarin caɓewa, ɗa ga El Rufa'i ya bayyana ra'ayinsa game da lamarin. Bello El Rufa'i, wadda ɗan majalisa ne mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa, ya bayyana a cikin shirin Mahangar Zamani na BBC cewa baya jin daɗin abubuwa da ke faruwa tsakanin tsohon gwamna Nasir El Rufa'i da gwamna mai ci Uba Sani, duba da matsayin dukkansu biyu a rayuwarsa. Rashin fahimta tsakanin tsohon gwamna da magabacinsa kasa da shekara ɗaya bayan kafa sabuwar gwamnati a jihar ta Kaduna. Tun farko gwamna Uba Sani ya koka game da ɗumbin bashi da ya yi zargin tsohon gwamna jihar Nasir El Rufa'i ya bari, inda ya ce gwamnatin jihar ba za ta iya biyan ko da albashin ma'aikata ba da 'yan kuɗaɗe da take samu. Sannan daga baya majalisar dokokin jihar ta kaddamar da bincike kan tsohuwar gwamnatin jihar bisa zargin rashin bin ka'ida wajen ciyo bashi da kuma zurarewar kuɗi naira biliyan 423 ba tare da wani cikakken bayani ba. Sai dai gwamnan ya musanta duk waɗannan zarge-zargen, inda ya shigar da kara a kotu yana kalubalantar majalisar. Bello El Rufa'i ya ce, "Ba daɗi mana, ko mutum makiyina ne bana so na ga yana faɗa da wani makiyina, ina son zaman lafiya." Bello ya kuma alakanta lamarin da yadda rayuwa kan iya sauyawa a kowane lokaci. Aure na rabuwa, abokai suna daina abokantaka. Kawai ya kamata dai a bar zumunci kuwa da kowane iri rikici aka shiga. Da aka tambaye Bello ko yana ganin zai iya sasanta su, cewa ya yi karara, "Wallahi ba aiki na bane, aiki na shine mayar da hankali kan taimakawa mutanen mazaɓar Kaduna ta Arewa." Ya nuna cewa yana son zaman lafiya kuma yana son haka a tsakanin su. "Ina son zaman lafiya da riƙe amana. Idan mutum ya taɓa min abu ko za mu yi rigima da shi, amma ba a waje ba. Amma wannan ni kenan." Bello ya nuna a ƙarshe cewa akwai yiwuwar dawo da zaman lafiya tsakanin su biyun. Ya kara jaddada matsayin dukkanin su biyu da kuma yadda yake yi musu addu'ar zaman lafiya a tsakanin su. "A wurina ba wadda ya kai Malam Nasir El Rufai a siyasa. Aikin shi kawai yake sawa a gaba, kuma ba wadda nake so ya zama kamar shi, kuma ba wadda nake so na zama kamar shi, kuma ubana ne, uba uba ne." Sannan game da shi gwamna Uba Sani, duk wadda ke jira na faɗi wani abu game da shi, ni bani mamaki. Jihohi da dama a Najeriya dai na ci gaba da samun lamarin mai kama da irin wannan, inda ake samun tsamin dangantaka tsakanin tsoffin gwamnoni da waɗanda suka marawa baya domin su gaje su. To masu sauraro, kai kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.